Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kowa ya daka tabado, kashi na 31. Ki tsaya ki karɓi kuɗinki. Sai ta tsaya har Imran ɗin ya dawo ya miƙa kowacensu kuɗinta, sannan suka fice, Firdausu na bayan Ruki. Haka suka wuce matan namijinta na rarrashinta yana ta mata rantse-rantse. Ba su tsaya ba sai da suka kai bakin titi don taron mota. Da du sun yi shiru, sai Ruki ce ta tambaye ta inda za ta je. Wajen wani Lamma za ni. Ruki ta yi dariya, Lamma shegen duniya, ni ma wajensa zan je, zan je na sai syrup ne. Tare suka je, Firdausu ta kirgo kuɗinsa ta bashi, sannan ya bata wayar mama. Daga nan gida ta wuce, sai dai ta kasa shiga gidan. To ina za ta ce masa ta je ta kwana? Ba ta san wani bayani da za ta yi ba kuma. Da ta ga wani yaro ne ta bashi wayar da fitila, ta tabbatar ya kai sannan ta juya ta tafi. Can wajen su Lamma ta koma, sai ta tadda Rukin zaune suna ta hira, kamar ita da wasu ƙawayenta. Wiwi ta siya ta zauna gefe tana sauraron su, duk da bata gane hira ba saboda sunayen da suke kira bata taɓa ji ba. Nan ta zauna har Ruki ta tashi tafiya, ta ce da ita baki da wajen zuwa ne? Ta ɗaga mata kai, da haka ta ce ta biyo ta. Ɗakin Rukin a can wani gidan haya ne, irin face me I face you ɗin nan. Ɗakin na da girma babu laifi. Akwai ƙatuwar katifar Ruki, sai akwati da Ghana must go guda biyu. Akwai kuma ɗan tebur da aka ɗora risho, tukwane da ‘yan farantai. Firdausu ta tsaya a ɗakin, ƙafarta a kan ledar ɗakin mai launin fari da baƙi. Zauna mana, in ji Ruki tana ɗaga labule haske na ƙara shigowa. Firdausun ta zauna a bakin katifa tana ƙarewa ɗakin kallo. Babu alamun wata ƙofa sai ta fita, gashi tana son shiga ban ɗaki. Dan Allah na ce ban ɗaki nake son shiga, zan ɗan watsa ruwa. Bokiti Ruki ta ɗauko a ƙarƙashin tebur ɗin, ta kuma ɗauko zani akan akwatinta ta ce su je. Haka ta bi bayanta a ɗan tsukukin tsakar gidan har bakin rijiya da ba ta da tazara da bayan gidan. Ɗaya masai ne yayin da ɗayan kuma na wanka. Ta ja mata ruwa ta cika mata bokitin sannan ta ce mata ta shiga. Wankan ta yi a ɗarare ta fito. Ruki na nan tana jiranta a ƙofa. Ta ba ta hijabin jikinta ta saka sannan suka koma ɗaki. Ta ba ta wasu kayan riga da zani ta sa. Ta shimfiɗa mata abin sallah, ta kwashi kayan da ta cire ta ɗau sabulu ta fita. Sallolin da ta rasa ta yi sannan ta ci abincin da Ruki ta saya mata. Taliya da manja, an yanka kabeji da kukumba. Duk lokacin da idanunta suka sauka akan kwanan watan gabanta yake faɗuwa, Asabar ɗin ƙarshen wata ce, ranar da Munir yake kawo mata ziyara kenan. Ba wani abin ya saka take jin faɗuwar gaba ba, sai last section ɗin da suka yi da Dr. TJ. Maganarsa ta gangaro kan aurenta da Munir ɗin. A watan baya ma da za a tambaye ta abin da ya raba su da Munir, cewa za ta ya kasa haƙuri da ita ne, ya kasa ɗaukata da duk wani flow ɗinta. Amma tun da dakta ya buɗe mata idanu take ganin gaskiya, a yanzu ta san ita ce ummul aba'isin rabuwar tasu. Da a ce bata fita daga gidan kamar yadda ya nuna baya so ba, da wataƙila tana can gidan nashi. Ta san shi ne ya haddasa komai. Bayan nan ba ta da amsar komai. Ko da Dr. TJ ya tambaye ta, sai ta gaya mishi gaskiya. Ba zan iya tuna abin da ya faru ba. Pieces kawai nake iya tunawa. Ta san ya yi ƙoƙarin raba ta da Amira wanda ya yi nasara. Ba ta ga laifinsa ba. Ita ma ba za ta so a ce ta shayar da ‘yarta bayan ta gama shaye-shaye ba. Ta san kuma ya mare ta. A lokacin ji ta yi kamar bawa ne ya mare ta, kamar ta koma ɗakin shi. Ta tuna dariyarta da idanun Munir a ranar. Wani abu ne da yake mata barazana ya hana mata sukuni. Ki rubuta duk wani abu da za ki iya tunawa, duk wani yanayi da kika shiga, komi ƙanƙanta abin da kika tuna. Ta rubuta ɗin, yanayin ne so ya bata wahala, amma ta bar wa kanta ta fayyace shi a takarda. Sai dai son sanin takamaiman abin da ya faru a daren ya dame ta. Menene ya sa ya Munir furta mata kalmar saki? Me yasa ya kasa yafe mata? Ya ƙi karɓar tubanta? Ya yanke hukuncin tambayarsa ta idan ya zo. Tsoron makomar zancen ma take. Kada ya mata faɗa ko ya fita harkarta. Har ga Allah tsoron shi take ji. Ji take kamar a kowane lokaci zai iya kai mata duka, amma za ta jarraba. Sai dai lokacin da ta shiga ɗakin da suke haɗuwa, jikinta ya mugun sanyi fiye da wancan zuwan da ya mata da Ismail. Yanzu ma tare da Ismail ɗin ne da kuma Amira. Kujera ta samu ta zauna, ta gaida Munir sannan Ismail. Ta ƙura Amira da ke tsaye a gefen Munir ɗin idanu, kamar ta kai hannu ta kamo yarinya take ji.
Sai kuma ta ji tsoron kar ta yi mata kuka kamar wancan karan, kukan da zai karya mata zuciya fiye da da. Da ta ci sa'a suka haɗa idanu, sai ta ya fito ta da hannu alamun ta zo. Lokaci ɗaya Amiran ta bar wasan da take yi, ta kafe ta da idanu, kafin kuma a hankali ta taho inda take ta tsaya. Hannu na rawa Firdausu ta janyo ta ta ɗora ta akan cinyarta. Hawaye suka shiga mata sintiri babu ƙaƙƙautawa. Ta yi saurin sharewa sannan ta shaƙi numfashi. Ba ta ji ƙamshin hodar yaran da ta san Amiran da shi ba. Babu ƙamshin turaren Johnson ɗin nan da take juyewa a roba fesawa tana fesa kayanta. Ƙamshin man gashi mai gauraye da wani turare mai ƙamshi. Sanye take da wata riga pink mara turuwa mai dogon hannu da kuma maɗauri iya gwiwa. Sai baƙa singileta da takalmi kalar riga. Kitson kanta manya ne wanda aka ɗaure da roba band, sun sha twisting da beads. "Kin san ni?" Ta tambaya murya ƙasa-ƙasa kamar mai raɗa. A hankali Amiran ta gyaɗa mata kai ta ce, "Eh," cikin raɗa ita ma. "Mama na ce ta Kano." Wasu hawaye suka zubo mata, hawayen da suka sa ta rintsa idanu tana jingina da goshinta akan Amira. Ƙara ƙanƙame ta tai tana dariya, ta ji daɗi da Amiran ta san ita wace ce. "Ina kika san ni?" "Gidan Umma, ta ce ke ‘yarta ce, sunanki Firdausi." Ta ƙara she zancen da dariya. Ita ma Firdausin dariya ta yi. "Suna na Firdausi, ke kuma Maimuna." Gyaɗa kai Amiran ta yi. "Haka ake ce min a school, a gida kuma kowa Amira yake ce min. Ke ma Amira za ki dinga cewa." Duk cikin raɗa suke magana kamar waɗanda aka hana su buɗe baki. Hannun Amiran da ta ji akan fuskarta tana share mata hawaye, ya sa ta ji wasu sun ƙara zubo mata. "Me yasa kike kuka? Ba kya son wannan makarantar ne in ce babana ya canza miki wata?" Dariya Firdausi tai tana goge hawayenta. "Na kusa gama makaranta ai." Amira ta gyaɗa kai kafin ta sauka daga kan cinyar Firdausin ta koma kusa da Ismail. Ta karɓi kullun hannunsa tana kaɗawa. Ismail ɗin ne ya fara fita da Amira bayan sun yi sallama. Sannan sai counselor ɗin ya ba su waje ita da Munir. "Na gode," ta ce mishi a maimakon magana da ta niyyar yi mishi. "Da ka kawo min Amira." Ya bagarar da zancen ba tare da ya amsa ta ba, sai ma wani zancen da ya sako ciki. "Sun ce you are doing very well. Za su iya sallama ki next month. Sai dai ki ci gaba da zuwa therapy ɗinki. Idan kuma kin ji you are not ready yet, sai ki kai wata 6n tukunna. Wane ne ya fi miki?" Ta sunkuyi da kai tana wasa da yatsunta. "Kuɗin da yawa ya muni. Ke kike biya?" Ya katse ta. "Na ce miki ba zan iya biya ba ne ko me?" Ta yi saurin girgiza kai tana ƙoƙarin shanye hawayenta, amma abin ya faskara, har sai da suka zubo. Tana jin shi ya tsaki. "Me aka yi na kuka? Kawai ki sa mutane a gaba kina ta koke-koke saboda kina da arha hawaye?" Ta yi saurin goge hawaye nata ta ce, "Ka yi haƙuri, ba haka ba ne." "Wane kika zaɓa?" "Zan ƙarasa wata 6." Shi kenan. Daga nan ya miƙe ya fita ba tare da ya ƙara ce mata komai ba. Da sauri ta bi bayan shi. Ta ɗaga Ismail da Amira hannu, su ma suka ɗago mata. Ta yi murmushi tana jin wani sanyi na ratsa mata zuciya. Ta ji daɗin ganin Amira sosai. Ta ji ta matsa ta yi magana da Dr. TJ. "Wani tanadi kai mata idan ta fito?" Ismail ya tambayi Munir a hanyarsa ta koma gida bayan ya tabbatar da hankalin Amira na kan tab ɗinta. Munir ya sauke ajiyar zuciya. "Ban sani ba Ismail. Za mu yi discussing da ita kafin ta fito. Da ina tunanin tunda ta zaɓi kwamfuta, me zai hana ta dinga zuwa shagona tana abubuwa ita ma, sai a dinga biyanta." Harara Munir ɗin ya maka mishi. "Shagon naka da yake cike da maza?" Ismail ya dariya. "Akwai Joy a shagon, ko ka manta? Kaga hankalina ma sai ya fi kwanciya, sannan akwai idon ‘yar uwata a wajen." "To ba za ta zauna a shagon naka ba," Munir ɗin ya faɗa a hasale. "Allah ya baka haƙuri, dama shawara ce," Ismail ɗin ya faɗa da alamun dariya a muryarsa. Tsaki Munir ɗin ya yana ji kamar ya kifa mishi mari. "Ni wallahi ban san haka kake da kishi ba." Abin da ya faɗa ya saka shi zama sosai. "Wai ni sa'anka ne Ismail? Ni abokin wasanka ne? Dan ina sakar ma fuska ko?" "A aya Munir, dan Allah ka yi haƙuri." Ganin da gaske Ismail na shirin manna mai hauka, ya ce, "Tsaya ka sauka a nan." Ismail ya buɗe baki yana kallon shi. Ya daure ya ce, "Da ka ce hadari za ka kai a gida." "Eh, yanzu ma can zan je, kai ne dai za ka sauka." "Amma ni ma gidan zan je ai. Dan Allah ko a bakin titi ne ka sauke ni." Ƙiri-ƙiri yana ji yana ganin ya Munir ya sauke shi a hanya, ya kuma nufi unguwarsu. Abin ma sai ya ba shi dariya. Shi ko Munir zuciyarsa fal baƙin ciki yake tuƙi.
Idan ya hango shagon Ismail yadda yake cike da samari masu kallon bal da yin game, ya kuma hango Firdausu a ciki, sai ya ji kamar ya haɗi zuciya. Karuwai ne fa, zaman kansu suke. Magana da wani ya faɗa ranar da ya je belinta kenan. Magana da ta tsaya masa a rai. Ya san da wannan zancen, amma da ya ji wani ya faɗa sai ya mishi tsaye a rai. Bai san me yasa zuciyarsa ke masa zafi ba idan ya tana ta rabu da shi ta je tana kwana da wasu maza. Allah kaɗai san maza nawa ne suka kalle ta kamar yadda shi ɗin ya kalle ta. Maza nawa ne suka taɓa jikinta, suka kwanta da ita. Idan ya ci gaba da tunanin, tabbas zai iya mutuwa, yau matarsa da ‘ya'yansa asara. Ya ɗauko wayarsa ya kira ta, bugu ɗaya ta amsa. Amo, wannan gajiyar fa? Don Allah yaushe za ka dawo? Ya yi dariya ya shafa kanshi yana gyara zaman Bluetooth ɗinsa a kunne. Kafin ya ce, gaskiya na shagwaɓa ki da yawa. Kwana 2 kike wannan jajen? Next month idan na yi tafiya na ga yadda zaki. Hira suka ɗanyi kafin ya mata sallama. Ya gyara fakin ɗin motarsa a ƙofar gidan kawunsa Sha'aibu. Ya juya ya kalli Amira da ke ta danne-danne, ya ce, Maimuna, kashe mu fita. Ta yi mishi dariya, dariya da ke tana mishi da mahaifiyarta. Kafin ta ce, mama na ma ɗazu ta ce min Maimuna. Shi ma dariya ya yi mata. Yana kallo ta kashe tab ɗin ta ajiye a aljihun bayan kujera. Ba ta son wannan school ɗin tasu fa, sai kuka take. Na ce zan gaya maka a canza mata, shi ne ta ce wai ta kusa gamawa. Ya faɗa a fili, a zuciyarsa kuma ya ce shagwababbiya ce a yi uwar taki, kullum kuka, saboda ta fi kowa iya manipulation. Da zai ce mata kar ta gaya wa kowa sun je wajen mamanta, sai kuma ya ga ai in dai Amira ce, gwanda kar ya hana ta, dan abin da za ta fara yi kenan idan sun shiga gida. Kawai idan ta yi zancen zai ce wata ce daban take magana. Ya fi so idan ta dawo kawai sa ganta. Kar ya ɗaga masa hankali kuma su zo Firdausin ta yi disappointing ɗinsu gaba ɗaya. Cikin falo ya shiga inda ya tarar da Malam Sha'ibu a kishingiɗa akan kafet, yayin da Mama Zainabu ke yi mishi fifita. Ya zauna kusa da kawun nashi yana faɗin, yau babu fankan ne? Wannan fitananniyar yarinya ta ɗauke ta, sai da cajin ya ƙare ƙaf sannan ta maido mana da ita, in ji mama. Daga waje suka jiyo murya Amina. Mama, ke ce fa biki sa ta a caji ba, ko awa ɗaya ba ta yi a wajena ba fa. Na miki ƙarya da na saba ai. Gumtai da bakinta, bata ƙara cewa komai ba. Sai ga Amira ta shigo, ta kwanta a bayan mama tana faɗin, mama, dan Allah anta Amina ta yi min ɗan wake? Tuwo fa ne miki ƙawata. Ni ba zan ci tuwo ba. Malam Sha'ibu ya zauna da kyau kafin ya ɗaga murya ya kira Amina. Ke yanzu ɗan waken ne ba za ki mata ba uwata? Abba, an yi tuwo fa, wallahi wahala kawai yarinyar nan za ta bani. Abba ya gyaɗa kai. Yau ga ranar yin girki amma babu hali. Da na iya da na miki ɗan wake ƙanwata. Amma ga carbin malam ɗin da kika ce in saya miki. Shikenan kuma sai ta manta da zancen ɗan wake, ta karɓi carbin malam ɗin da ya ciro daga aljihunsa. Ta fita ta kai wa Amina don ta buɗe mata su sha tare. Can kuma ta da ta ce da mama za ta je gidan su Zee ta kai musu suma. Zo ga tasu nan, cewar Abba yana ciro wasu daga aljihunsa ya miƙa mata. Ta karɓa ta fice daga gidan ta tsallaka gidansa Abubakar. Munir sai kallonsa kawai yake saboda irin ƙaunar da suke nuna Amira. Ko ba a faɗa ba ya san soyayyar Firdausu ce ta dawo kanta. Bar ka gani na tashi ne ɗan waken nan ko ɗan kaɗan ne, dan na san ku can ba yi mata kuke ba. Mama, ɗan wake ina ya zama abinci? Sai dai na marmari, ya faɗa yana murmushi. Ya kalli kawunsa da ya koma ya kishingiɗa ya shiru. Bai fiye lafiya ba, sannan magana ma ba sosai yake yin ta ba. Saɓanin da da za su zauna su yi ta hira, yanzu shiru ya fi yawa a tsakaninsu. Ya lura kamar akwai wani abu mai nauyi a tsakaninsu. A ɓangarensa yana jin nauyin sakin Firdausu da ya a lokacin shi ne yake ganin maslaha, amma daga baya ya tunanin da ma ya yi haƙuri ya jure maganganunta. Baya son tana su saboda har yanzu suna yi masa kamar dafi. Shi ma kawun nauyin rabuwar yake ji, yana ganin kamar laifin duk Firdausu ce ta janyo. Bayan yaron ya rufa masa asiri ya aure ta, amma sai da ta san yadda ta yi ta ɓalle auren. Da kunnensa ya ji waɗannan maganganun. Mama ce take nuna kamar abin bai dame ta ba, amma ya san yana damunta sosai. Babu wanda barin gidan Firdausu bai taɓa ba, hatta da Amina da bata da wayo sosai lokacin da abin ya faru ya taɓa ta. Kusan ma ita ya fi taɓawa a gidan, kasancewar bayan Firdausin ita ce macen da ta rage. Shekarar da ta wuce, Abba hana ta rubuta WAEC da ne koye. Kuka babu irin wanda bata yi ba, amma ya ce idan ta yi aure mijinta idan yana da ra'ayi sai ya bata ta rubuta. Babu wanda bai sa baki ba amma ya murza idonsa toka. Abin ya kai su ga rigima da mama, har ta tattare kayanta za ta bar mishi gida. Ta ce bata ga dalilin da zunubin wata zai shafi yarinya da babu ruwanta babu saka hannunta a ciki ba.
Da ƙyar da su goshi mama ta haƙura ta zauna, saboda alamu sun nuna a shirye yake rabu da ita. Na yadda zan yi zaman ‘'ya'yana, ta ce da Anti Maimuna. Kafin ta sako ita ma sai da abin ya ci kwakwa a hannunta, sai da ta ga yana cuta sannan ta saduda. Yanzu haka ma wanda Aminan za ta aura shi ya shige mata gaba wajen yin registration ɗin WAEC. Abubakar ya shiga ya fita ya maida masa kuɗinsa, sannan ya ƙara JAMB da NECO. Ta gama zana WAEC ɗin, saura JAMB da NECO. Duk lokacin da ta shiga cikin mota take zubar da ƙwalla, tunanin abin da za ta je ta tara a gida shi yake damunta. Daren jiya ma juyi ta yi a kan gado, banda bacci ɓarawo ne da ba za ta sami yin shi ba. Ta ya za ta kalli idanun Abba da Mama? Me za ta ce musu? Ta bar gida babu wani ƙwaƙƙwaran dalili, babu wanda ya kore ta, wato tana ganin ta isa da kanta, yadda ta ga dama haka za ta yi. Shin ma za su amshe ta? Za su yi maraba da ita? Wani hali ta saka su tsawon wannan shekarun? Ta san kullum ita mai danne damuwa da tunani ce. Ta yi amfani da kayan maye don su taimaka mata wajen ƙin fuskantar abubuwan da ke gabanta. Baiwa ce a ce kana da damar jin abubuwan damuwa, Firdausi. Abin da Dr. J ya gaya mata kenan a wani zama da suka yi. Allow yourself to feel. Shi yasa da kukan ya zo mata take yin shi. Tana ta hasaso abubuwan da za su iya faruwa idan ta iske mahaifinta. Ke kin ishe ni da wannan koke-koken naki fa. Muryar Munir ta dira a cikin kunnenta. Idan kin san ba son koma gida kike ba, ki faɗa min kan in ba kaina kunya. Bata kula shi ba sai ma ƙara sautin kukan nata da ta yi. Ya barta da rashin sukunin da yake addabarta. Kukan ta haushi yake bashi, ba ƙaramin kula da shi yake ba, saboda tana mishi da wacce ranar yake yi. Wallahi zan sauke ki yanzun nan, idan ya so kya koma gurin ashafan naki ku ci gaba da shashancin naku. Sai ɗib kamar an cire ta daga caji. Da farko shashancin da ya ce ne saka ta yin shiru, haɗi da mamakin waye a shafa. Da sauri ta juya ta kalle shi. Ashraf yake nufi? A ina ya san Ashraf? Waye ya gaya mishi? Ko Dr. TJ ne? Ta san ba zai mata haka ba, saboda doctor patient confidentiality. To ko dai Ruki ce? Ba mamaki ita ce. Ta yi shiru ta ɓata rai, saboda wannan kalma ta shashanci ta dake ta matuƙa. Ba ƙarya yi ba, amma san abin bai mata daɗi ba. Gwanda ta yi shiru kafin ya gaya mata wasu maganganun marasa daɗi, tunda shi yanzu abin da ya iya kenan. Har suka isa ƙofar gida babu wanda ya ƙara cewa uffan. Ba ta bi ta bugun da zuciyarta ke yi ba, ita ma ta fito daga motar ta bi bayan shi. An canza fasalin ƙofar gidan, saboda wani ƙaton gate ta gani, kuma nan ta ga Munir ya shiga. Gareji ne wanda ya sha siminti, babu komai a cikinsa. Wata ‘yar ƙaramar ƙofa a ciki ta ga Munir ɗin ya sa kai zai shiga, ta yi saurin kamo shi ta riƙe rigar shi ta baya. Ya Munir! Ya juyo ya kalle ta, sai ya ji tausayinta. Ya fahimci halin da take ciki, don haka ya sassauta fuskarsa da kuma muryarsa. Ina tare da ke, kar ki damu, kin ji ko? Komai zai yi daidai. Kai ta gyaɗa mishi tana jin hawa yana zubo mata. Dogargaɗin da zuciyarta ta yi mishi, sai ya doke, ya sa hannu ya share mata hawayen, kafin ya riƙe hannunta suka nufi cikin gidan. Munir kawai mama ta gani ta fara faɗin, "O, kai dai Manira, hanya ba ta maka wahala yanzu." Yaƙe Munir ɗin yayi, ya ja hannun Firdausu da ya ji kamar tana turjewa. Kai da Surayya ne? Mara balale da mutanen Bau. Magana ta makale a iska lokacin da idanunta suka sauka akan Firdausi. Ba ta san yanayin da ta shiga ba, ta dai ga Munir riƙe da hannun Firdausi har gabanta sun zube. Shigowa Abubakar ce ta katse musu koke-koken da suke. Ita dama Firdausi tunda ta kifa kanta akan cinyar mama ba ta ɗago ba. Waje ya samu ya zauna suka gaisa da Munir. Baka gaya min yau za ta dawo ba ai. Ba zata na soyi muku. Mama ta share fuskarta da mayafin da ke kusa da ita, ta ce aikan kayan min ba zata Maniru. Akwai zuwan da Munir ya da Abubakar kamar yadda ya je da Ismail, da haka ya san tana nan tafe, lokaci ne kawai bai sani ba. Ku kira babanku ku ce ya dawo yau, abin alheri ya same mu. Dariya Abubakar ya, a'a mama ki ƙyale shi, ai ya kusa dawowa. To shi kenan. Ta shafi kan Firdausu tana jin wata irin nutsuwa na ƙara saukar mata. Yau addu'a ta amsu, Allah ya da mata da Firdausu lafiya. Ƙarfin hali kawai take yi saboda kasa haɗu da ita da Firdausin su zama raunannu. Munir ne ya ce musu shi dai zai juya ya koma Bauchi. Firdausu ta yi saurin ɗagowa tana kallon shi. Ta ya zai tafi Abba bai dawo ba? Kafin ta samu damar magana mama ta riga ta. Bauchi kuma Muniru, sai ka ce wanda yake jeji? Ka bari gobe sai kai sammako idan Allah ya kai mu. Sosa kai saboda gaskiya shi yau yake so ya koma. Wannan nauyin da ya ɗaukar wa kanshi yake son saukewa, sannan ya nisa da su na ɗan lokaci. Wataƙila yana da wani uzurin ne mama, in ji Abubakar. Tunda uzurin ba na gaggawa ba ne, ai sai a yi haƙuri, tafiyar daren nan ba ta da amfani. Ba dan ya so ba haka nan ya haƙura, bai ƙara magana tafiyar ba. To kamar kullum yau ma za mu dakata a nan, sai mun haɗu a kashi na gaba. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.